Mun fi 'yan Boko Haram haɗari, an tsoratar da 'yan gidan yari da mu da sauransu da wasu abubuwa masu ainihin munin gaske na ƙarya da ƙarairayi.
Malam Ahmad Musa Ali
yana cikin mutanen da suka tsallake rijiya da baya
lokacin da sojoji suka kashe ɗaruruwan 'yan Shi'a a Zaria
kimanin shekaru 10 da suka shuɗe.
Har ya zama dai sun shigo inda muke, suka sawa inda muke wuta. Wannan dalilin haka ne ma yasa duk jikina ya ƙone.
Malam Ahmad mai shekaru 51 a duniya ya kasance cikin 'yan Shi'an da suka tsira.
Amma kuma sai jami'an tsaro suka tsare shi a gidan yarin Kaduna tsawon shekaru ba tare da sanin ranar da zai fita ba.
To, da yake ni ban taɓa zuwa ko police station ba ko ban taɓa gidan yarin ba, ya zama kaga baƙon abu gare ni.
Sai dai ƙwararren direban motan wanda karatun sakandare kawai ya yi.
Ya canza kansa daga matsayin fursuna a cikin gidan yarin Kaduna ya zuwa ɗalibin jami'a mai burin yin karatu har zuwa matakin PhD.
Daga cikin burina shine ya zama na samu damar ƙara ilimi, saboda ya zama na ƙara ainihin, ko in ce maka abin da suke cewa value.
Burin wannan dattijo na yin karatun digiri yayin da yake ɗaure a cikin gidan yari
Ya ci karo da manya-manyan ƙalubale.
Ga ba wuta, ga kuma ƙarancin lokaci. Yau aka iya samu gabaki ɗaya a samu ɗaki mutum 50, ana iya samun ma 'yan cunkoso ya yi har 80. Na ne na kawai gaskiya zancen digirin nan ba fa zai ma iya samuwa ba, kawai bara mu haƙura.
Sai dai duk da waɗannan manyan matsalolin da ya fuskanta,
Malam Ahmad ya yi nasarar canza shekarunsa 4 na zaman kunci da kaɗaici a gidan yari zuwa shekaru 4 na karatun digiri.
To amma alhamdulillahi sai gashi yau ni ne wai na gama ainihin jami'a, an bani ainihin digiri. To wannan abin gabaki ɗaya ya sa ni a farin ciki matuƙa. Kuma yanzu gashi ma har an wuce shi, ana ma matakin digiri na biyu, masters za a yi.
Fiye da kaso 90 a cikin 100 na masu kallon wannan bidiyon ba su subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe, sa'annan kuma ku danna ƙararrawa. Idan kuka yi hakan, hakan zai ba ku daman kallon dukkanin wani shirye-shiryenmu idan muka wallafa. Kuma har wa yau mun ɗauki alƙawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
An haife ni a Tudun Wada, a unguwar da ake cewa Gangaren Kwaɗi, a shekara ta 1974, kamar yadda yake a lissafi na miladiya kenan 13 ga watan 9 1974. A nan aka haife ni, nan na taso, nan na girma, kuma har yanzu na yi aure na hayayyafa, a nan ɗin nake dai. To matakin karatu na, na yi firamare kamar yadda aka saba, kuma na yi sakandare a kamar dai firamare na yi nan Baba Ahmed da muke cewa dai firamare Tudun Wada. Sannan bayan na fita na je makarantar da ake cewa Barewa Kwaleji. A nan na yi sakandare daga 1983 zuwa 1989. To bayan kuma na ƙare ban samu damar ci gaba ba, sai aka kuma shiga 'yan ayyuka dai haka, taɓa nan a taɓa nan a taɓa nan. To abin da ya faru, ni kamar yadda nake ba da labari dama ina aiki ne a MTN a ɓangaren network department. Muna kula da site site ne. To nakan zo ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin sai in koma da safe. To na zo kamar yadda na saba ranar Juma'a washe gari Asabar, sai aka ce ainihin an samu hatsaniya kamar yadda suke cewa. Amma dai ba hatsaniya ba, an dai kawai ga sojoji can yayin da muke karatu Hussainiya. Kuma wannan rana rana ce wacce dama take zama ƙarshen ranar yato da ake jaje na tuna jikan ma'aikin Allah, irin kisan gillar da aka yi masa. To sannan kuma farkon rana ita ce farkon Rabiul Awwal, wanda zai zama bayan an yi wato kwanukan 40 na jaje sai a sa tuta ta Maulidi. To ranar za a sa tutar Maulidi sai kuma aka ga sojoji sun zo. Kaka kaka dai aka ce gabaki ɗaya an kare hanya, sai ainihin gabaki ɗaya ainihin suka zama abin da ya faru ya faru na ainihin harbe 'yan uwa a wannan guri. To kuma abin ma bai tsaya nan ba, sai ya ci gaba ya watsu. Duk tsawon yinin Asabar abin da aka dinga yi kenan. Wayewar Lahadi. To ni kuma na je Gyallesu, ta yake da nan ina kusa da Gyallesu can gidan shi Malam Ibrahim Yakubu Hafizahullah jagoran mu.
To a nan ne abin da ya ainihin ritsa da ni ya ritsa da ni. Tunda lokacin su sojojin sun shigo cikin unguwar, sun kuma ainihin mamaye ita unguwar gabaki ɗaya, kowane guri duk sun daddoɗe. Sannan kuma sun yi wa ainihin layin da gidan malam ɗin yake ƙawanya. To kuma muna kusa da gidan da malam ɗin yake, duk gabaki ɗaya ana ta kawo masu rauni. Ana ta ainihin wanda za a iya ainihin kulawa a kula. To kuma har ma kayan kulawa duk ya zama babu shi. To kuma dai haka dai aka yi ta ƙyale mutane gabaki ɗaya da waɗanda kuma aka harbe suka ainihin shahada, duk ga su nan dai gabaki ɗaya. Har ya zama dai sun shigo inda muke, suka sawa inda muke wuta. Wannan dalilin haka ne ma ya sa duk jikina ya ƙone. Amma alhamdulillah yanzu ba inda ya rage ban da nan gurin kawai tabo, amma duk ko ina tabon ma ba a gaya maka ba za ka san duk jikina ya ƙone ba. To kuma ainihin a wani gida da na shiga, nan ne suka ainihin zo su sojoji guda 12 suka sa ni a tsakiya. Da yake na ɗan sa manyan kaya haka, to sai suna ma izgili, suna cewa sun kama shi malam ɗin, ko kuma ma suna cewa mataimakin malam, sun kama mataimakin malam. Haka suka dinga cewa dai har aka kai ni bakin titi nan bakin Banadin. To nan ne na ga duk jama'a ashe an kakkama mutane ma gabaki ɗaya. Nan kuma aka ajiye mu. To abin da bazan manta ba shine wani ɗaya daga cikin sojojin ya ɗauko ID card ɗina na gurin aikina. Sai ya ce dama muna aiki, na ce a muna aiki mana. To shine dai gabaki ɗaya kawai sai ya ce a haɗa ni da sauran mutane. To sai aka haɗa ni da sauran mutane, ni ma aka sa mana anka. Bayan an tattara mu nan aka tafi da mu bariki. To daga bariki kuma da daddare sai aka wuce da mu Kaduna State CID. Da muka je State CID a gurguje da muna da yawa, sai aka rarraba mu wato police station police station. Ni dai da sauran mutane an kai mu nan Metro Tudun Wada. Nan muka kwana daga Litinin zuwa Juma'a, kwana 5. To a nan ran Juma'a ɗin suka ɗauko mu suka ce za su kai mu gida. To ashe manufarsu za su kawo mu gidan yari. Aka zo aka ajiye mu bakin ƙofar gidan yari. A nan aka kawo takardar tuhuma aka shigar da mu gidan yari. To da yake a cikinmu akwai masu rauni, ni ina cikin waɗanda aka ware mu 14 saboda raunin mu ya yi a tsanani matuƙa. Ni ka ga ina da ƙuna sosai, akwai Malam Abdulkadir Damari shi ma yana da ƙuna sosai, akwai masu harbi haka. To dai aka kira likitan shi gidan yarin cewa zai iya kula da mu, ya ce in dai an ba shi kayan aiki zai iya kula da mu. To kuma haka aka yi suka ba shi kayan aikin, sai ya zama ainihin mu an wuce da mu asibiti mu wajen 14 wanda aka ware ɗin. Sauran kuma aka kai su ɗakuna na gidan yari.
Galibin mutanen da ke ɗaure a gidan yari a karon farko suna shiga tsananin damuwa da firgici a makonninsu na fari. Ko yaya makonnin farko a gidan yari suka kasance wa Malam Ahmad?
To a matsayina na farkon wanda ya taɓa zuwa gidan yari a karon farko, a makonnin farko da suka kasance mini, sun kasance mini kamar na gaya maka ni ina cikin jinya ne a asibiti. Da haka kullum mu muna asibiti ne, ba mu da wata alaƙa kai tsaye da sauran ainihin 'yan gidan yari. Tunda muna keɓe ne mu a clinic ɗin gidan yari. To kuma makonnin na farko abin da dai ya fi ainihin ɗaukar hankalina shine ainihin yadda Allah Ubangiji ma zai ba mu lafiya. Tunda ga mu cikin rashin lafiya. Ƙuna ka san cuta ne ko kuma ne ciwo ne mai ainihin hatsarin gaske. Kuma a gefe na akwai masu harbi duma duk gasu da dai tare muke mu wajen 14. To dai fata a wani lokaci shine Allah Ubangiji ya kawo lafiya awwalan. Kuma dai alhamdulillah cikin satukan farko ɗin sai muka ga ainihin an kuma fara samu ɗin haka. To a wannan lokaci gabanin shi abin da ya faru ya faru, daga cikin burina shine ya zama na samu damar ƙara ilimi saboda ya zama na ƙara ainihin, ko in ce maka abin da suke cewa value da turanci, tsada ga kaina, ko you add value to yourself. Ka gani, tunda ina tare da ma'aikata kuma ina ganin gogoriyo na masu ilimi yadda ake ta ci gaba. To wannan sai ya zama ya shiga zuciyata, ni ma ina so gabaki ɗaya ya zama na ƙara ilimin nan, kuma ilimin nan duk biyu, da na addini da kuma na ainihin gabaki ɗaya shi ainihin zamani ɗin kamar yadda ake cewa. To wannan dai shine burina saboda in ɗaukaka matsayina, tunda daga wannan matsawa ɗin ne zai zama ainihin gabaki ɗaya ka samu ƙarin matsayi kuma ka samu ainihin ko sauƙi ma na rayuwa, tunda ainihin gwargwadon abin da yake na iliminka da saninka, to gwargwadon kuma matakinka. To ka gani? To wannan dai shine fata da buri. Eh, to yanayin gidan yari a Kaduna Duk da yake a matsayinmu na baƙin zuwa, yana da ainihin sauƙi matuƙar gaske. Kuma meye ma'anar sauƙi ɗin? Shine, wasu guraren akwai cunkoso kamar ainihin a ɗakunan 'yan jiran shari'a. Tunda ka ga mataki mataki ne, akwai 'yan jiran shari'a suna ake ce musu ATM, awaiting trial, sannan kuma akwai convict, su ne ɗaurarru. Ka gani? To ɗaurarru ɗin nan za ka ga suna da ƙa'idar adadin da suke ainihin gabaki ɗaya ɗakunansu. Tunda su gidan suna cewa ma su ai 'yan jiran shari'a, 'yan awaiting trial ba nasu ba ne. Su an kawo musu ajiya idan ta iya yiwuwa aka ɗauru, ta iya yiwuwa kuma a sake ka. Amma su convict ɗin nan su ne ainihin ɗaurarru wanda kuma su ne gabaki ɗaya kayan gidan yari. To galibi a gurin ainihin ATM ɗin akan samu cunkoso gwargwadon yawan kawo masu laifi. Yauwa aka iya samu gabaki ɗaya a samu ɗaki mutum 50 ko 60, ana iya samun ma in cunkoso ya yi har 80 duk a ɗaki ɗaya gabaki ɗaya. To wannan yanayin cunkoson akan same shi jefi jefi. To abin da ya sa ni na yi tunanin in yi digiri ɗin a gidan yari shine lokacin da su Open University ɗin suka zo suka buɗe sashen su na karantarwa ɗin, sun zo kamar da talla ne. Kuma sai ya zama wasu wanda suke da ainihin jarabawa da suka ce 5 credit kawai suke so. Ya zama dai akwai maths da English. To sai ya zama wasu ainihin sun samu shiga. Ana ganin da abun kamar dai wato ba zai yiwu ba. To sai ran da aka zo aka yi musu matriculation, sai muka ga ga ainihin wakilin VC ya zo, ga registrar, ga librarian, ga dai manya manyan jami'a ɗin sun zo gabaki ɗaya, aka gyara guri, aka yi musu matriculation, aka ba su wannan rigar wannan matriculation gown ɗin. To wannan zagayawar da suka yi cikin gidan yari, kowa yana kallon su, sai zama wannan ya ƙara ƙarfafa ainihin tunanin cewa eh lalle ashe abin dai da gaske ne. To kuma mu gashi mun zo kuma ba a san ma ranar fita ba tunda shari'a ake. To wannan sai zama ya ƙarfafa cewa kai, bara mu ma dai mu ƙoƙari mu shiga. To a wannan lokaci kuma ka ga bani da ainihin kyakkyawar jarabawa da zan iya shiga tunda bani da ainihin credit 5 ɗin. Dole sai na ainihin nemo su. To wannan ne ya jaza Allah Ubangiji ya sa aka samu damar aka yi jarabawa sau ɗaya, aka sake yin sau biyu, sai aka samu credit 5 ɗin a zama guda biyu. To kuma aka samu gurbin karatu ɗin insha Allah.
Karatun jami'a ko da ba cikin gidan yari ba yana tattare da ƙalubale iri-iri. Ko waɗanne irin ƙalubale Malam Ahmad ya yi fama da su?
Manyan ƙalubalen da na fuskanta a gidan yari a lokacin karatuna shine dai al'amarin wutar lantarki ɗaya kenan. Tunda ka ga a gurin ma mu muna da janareto, kuma tsarin karatun ita jami'a ɗin daga shekara ɗaya zuwa shekara biyu, daga shekara ɗaya zuwa shekara biyu duk ainihin CBT zai zama gabaki ɗaya akan kwamfuta kuke yi. To daga shekara uku ne zuwa shekara huɗu za ku yi daman za ku yi pen on paper. To ka ga in ba wuta wasu abubuwan na karatun ba zai yiwu ba. To wannan ne ya jaza akwai wata ƙungiya da ta zo, Dream Again ake ce musu. Suka agaza mana da wani janareto. To kuma dai mu muke haɗa haɗaka dai haka abin da muke ainihin haɗa na ainihin a matsayin ɗalibai, sai mu sayi fetur sai a dinga zubawa a shi janareto ɗin. Da ainihin to wannan shi ma ɗin dai ka ga ba zai zama ya warkar ba. Amma dai wannan babban ƙalubale shine ainihin gabaki wutar lantarki. To sannan kuma sai yanayin fitowa ɗin da yake gidan yari akwai tsari, ba kowa yake fitowa ba. Tunda ainihin in an fito ƙarfe 2 za a koma, sannan in an fito 4, ƙarfe 5 za a kulle gida. To ka ga a matsayinka na ɗalibi kana da buƙatar ka samu isasshen lokaci. To wani lokacin galibi lokacin yana ainihin ƙaranci matuƙa, sai ya zama ba a samu abin da ake buƙata ba. Ga ba wuta, ga kuma ƙarancin lokaci. To kuma in ka koma can ɗaki ka ɗauki ma kayan littattafan gabaki ɗaya ka koma, da yake kai ɗan farkon shekara ne, ka ga ba ka da wani abun da za ka karanta sai dai in ka yi ƙoƙari ka rubuto. To ka ga gurin rubutowa kuma in ba wuta ko ba ku da kuɗin mai ba zai yiwu. To waɗannan ƙalubale guda biyu shine rashin wuta da kuma ainihin rashin isasshen lokaci. Amma dai alhamdulillah duk dai Allah ya taimaka an yi abin da ya kamata a yi. Lalle babu lokacin da na yi tunanin zan daina shi karatun. Kuma abin da ya Agaza muni shine gabaki ɗaya ƙarfafuwa da kuma ainihin goyon baya na abokanan tarayya, ko ba a lura ba ne. Sannan kuma dama can dai in ma dai ba ka yi ba inda za ka je. So lokaci ne wanda yake dama in ka ribace shi to kai zai amfana. Yauwa, ɗan lokaci ne. Yauwa, ka an zo an tsare ka a wani guri zuwa wata mudda. To wannan ɗan lokacin gabaki ɗaya shi ne za ka yi ƙoƙari ka amfana. To wannan tunanin gabaki ɗaya shi ya sa ba ran da za ka yi tunanin cewa bara ka daina. Ai buri ma inda ma a ce ba a samu damar fitowa ɗin ba. Ai buri duk a tunaninmu a lokacin ma, tunda muna ganin fitowar ma za ta tsawaita, tunda yanayin yadda ake tafiya da shari'ar mun gane cewa akwai ainihin gabaki ɗaya san rai a ciki, akwai ainihin siyasoshi a ciki, ba nufin Allah ake ba, nufin gaskiya ake ba. To mun riga mun ainihin tafwidin komai ga Allah. Saboda haka mun ma sa burin gabaki ɗaya inda ba dan ma wani abu ya hukunta ba, to kawai har ma PhD mutum sai yayi. Kuma dama suna da gurbin har PhD ɗin ma mutum yayi. So babu ranar da mutum yake tunanin gabaki ɗaya zai daina. Illa iyaka fatan dai a kai gaci a gama. In kuma an gama ɗorawa za a yi. To haka ma ɓangaren ita ibada ɗin dama ita kanmu ba ranar da gabaki ɗaya za a daina. Bilhassali ma yanayin yadda muke yi da ainihin ibadoji da ma'amaloli ya sa da dama ma daga cikin abokan zaman gidan yari ma gabaki ɗaya sun canza. Alal misali, a wannan gaɓa zan ba da misali guda ɗaya. Ba yadda za a yi gabaki ɗaya ko a bakin windo ka aje abunka wani bai sace ba. Amma har mun kai saboda yanayin ainihin mu'amala da ainihin yanayin mai da al'amari ga Allah da ainihin yanayin kyakkyawar hulɗa. Tsuntuwa ake yi a inda muke a kawo a ce da Allah ga mai shi. In an ga mai shi a bashi ko kuma a yi cigiyar mai shi. Wato canji na yanayi ya sa har ma wani miƙdari na gaskiya ya zo wa ainihin gabaki ɗaya abokan zama na gidan yari banda mu gabaki ɗaya a gefen. Eh, manyan da suka taimaka mana gabaki ɗaya shine kafin mu zo an yi farfaganda gabaki ɗaya cewa lallai haƙiƙa mu mun fi 'yan Boko Haram haɗari, an tsoratar da 'yan gidan yari da mu da sauransu da wasu abubuwa masu ainihin munin gaske na ƙarya da ƙarairayi. To amma yadda aka yi mu'amala ɗin sai ya zama sun ga duk ba haka ba ne. Sai suka cewa ai lallai haƙiƙa duk wannan abin da aka faɗa ƙarya ne. Har sai da shi shugaban gidan yarin, ba zan manta ba, Ahmad Usman, Fata Zalla suke ce mishi, ya kira mu wata rana ya ce to gaskiya an faɗi abubuwa na ƙarya game da ku. Amma mun bincika tsawon zaman da muka yi da ku mun gane ba haka ba ne. Da haka ma yanzu mun sa ku ainihin abokanan tafiya, wato partners in progress. Da haka duk abin da ma kuka yanke na hukunci tsakaninku na 'yan gidan yari, in dai kun yanke to ba sai an zo gurinmu ba, kawai shi kenan. To sai kuma har wala yau gurin ɓangaren makaranta ba za mu manta da mutum guda ɗaya ba. Wannan kuma har yanzu yana bin mu bashi. Wannan gaskiya ne. Gaskiyar magana ainihin Oga Sodangi yana bin mu bashi. Bawan Allah ne ya tsaya tsayin daka, ya kai ya kawo ganin cewa an ci gaba. Kuma ya taimaka iya matuƙa kuma har yanzu akan wannan aikin yake. Wannan har yanzu ba mu biya shi ba, gaskiya yana bin mu bashi. To alhamdulillahi, dama yadda na ji daɗi ko kuma abin da na ji lokacin da na ainihin gabaki ɗaya kammala karatu shine da can kamar yadda na gaya maka, kamar yadda nake gaya muku cewa da can fata babu shi. Na tsaya gabaki ɗaya iyakar sakandare kuma na tunani na kawai gaskiya zancen digirin nan ba fa zai ma iya samuwa ba, kawai bara mu haƙura. Wannan ne ma ya sa kuma na sake samun wata sana'a cewa gabaki ɗaya na zama ainihin gogaggen direba. Ina da sana'a, na iya tuƙi sosai tun daga ƙasa har sama. Yanzu nan ka kawo babbar mota sai in ja maka ita. Ko ina in kai maka ita. Saboda lokacin ana ganin fatan a yi digiri ɗin gaskiya ma ba zai samu ba. To amma alhamdulillahi sai ga shi yau ni ne wai na gama ainihin jami'a an bani ainihin digiri. To wannan abin gabaki ɗaya ya sa ni a farin ciki matuƙa. Abin da da ake fatan ba za a same shi ba yanzu kuma ga shi ainihin an same shi. Kuma yanzu ga shi ma har an wuce shi, ana ma matakin digiri na biyu, masters za a yi. To ka ga alama ce cewa lallai komai yana da lokacinsa kuma lokacin da Allah Ubangiji ya so ya abu lokacin yake yi.
Malam Ahmad ya kammala karatun digirinsa ne a fannin nazarin addinin Musulunci, wato Islamic Studies, kuma ya gama ne da 2-1, wato second class upper.
A yanda na ji a lokacin da na samu 'yancin kaina, lalle na ji daɗi. Saboda idan na ce ban ji daɗi ba to kaga na yi ƙarya. Yauwa, wannan lazim ne gabaki ɗaya mutumin da aka Kange shi daga iyalinsa, 'ya'yansa, abokan arziki duka tsawon wannan shekaru. Kuma akan wani abu wanda gabaki ɗaya zaluntarsa aka yi. Yau kuma gashi Allah Ubangiji ya hukunta, an ce ma ban yi komai ba. Haka aka ce discharge and acquitted. Duk charges biyar ɗin da aka yi, na kashe wani, na tare hanya, na yi waye, na yi waye, duk na tada tarzoma, na kare hanya, na yi duk gabaki ɗaya an ce sam ban yi komai ba. Yau an wanke ni fes. To na ji daɗi ƙwarai matuƙa gabaki ɗaya. Ita lauya ɗin tamu mai shari'a, ainihin Hadiza Gwada ko Hajara Gwada, ta wanke mu fes, ce dukkanin abin da ake tuhumar mu ba mu yi ko ɗaya ba, ta wanke mu gabaki ɗaya. Kuma ta ce wa mu ɗin gabaki ɗaya, take gaya mana kotu cewa in mun ga za mu iya mu nemi haƙƙin mu gaba. To ba mu nema ba, Allah Ubangiji shi zai bi mana haƙƙin mu. Imma dai a nan ɗin ko kuma a can, mun san Allah baya zalunci. To shekarun da na yi a gidan yarin Kaduna, a ƙidayar ainihin lissafi irin na ainihin shekara, na yi shekara 4 da wata 2. Na je 2015, na kuma ainihin fita 2022. Yau 22 ga watan Fabrairu 2022, na kuma je 16 ne ko 17 ga watan ainihin Disamba 2015. To amma kuma a ƙidaya, kamar yadda nake gaya muku cewa su a gidan yari suna da ainihin tsarin da suke yi, cewa suna abu kiran wani abu remission. Kenan idan ainihin an kawo mutum da shekaru kamar shekara 1, to sukan duba su ga yanayinsa, sai a cire masa wata 4, sai a ce an masa remission. To duk shekara sukan cire wata 4 in Allah ya sa mutum ya samu dacewa. To in a wannan lissafin ne na cire shekara huɗu huɗu, to kaga na kai shekara 7 da 'yan kai kenan. Amma dai wannan shine, alhamdulillah, kuma gashi har an ƙare har ma an manta. Na'am, samun digiri na lalle ya taimaka min matuƙa ƙwarai da gaske. Tunda ya ɗaga matsayina daga wani mataki ya kai ni wani mataki. Matakin da yanzu gabaki ɗaya ake gogoriyo a kan shi. Dama dai magana ce a ce graduate, kuma ita ƙasan ma ta ce shi mai digiri zai iya zama komai. To kaga yanzu na kai matakin da a kowane janibi zan iya zama komai. Ka gani, to wannan ɗaga matakin daga ainihin matakin sakandare zuwa ainihin matakin mai digiri ya taimaka min a ilmance da kuma ainihin gabaki ɗaya a ma hulɗance. Sannan komawa cikin mutane, alhamdulillahi, da na zo, kamar yadda ma ainihin aka sani cewa lalle a gwargwadon ainihin matsayi, gwargwadon kuma ainihin gabaki ɗaya yadda mutum zai iya zama ya karɓu. Na karɓu gaskiya cikin al'umma, ko ba komai abubuwa sun faɗaɗa. Abin da da ake ganin ma a'a ba za ka iya yin shi ba, ko kuma a'a ko za ka iya yi, to ba ka da ainihin shaidar ko tabbacin ainihin ka yi ɗin. Tunda ba ka da ainihin gabaki ɗaya abin da za ka nuna cewa ga shaidar shi ka yi. Ka gani? To yanzu ka ga ga digiri ɗin gabaki ɗaya a hannu. To wannan ya bani ainihin damar shiga cikin al'umma da kuma hulɗa da su da kuma ainihin maye wasu gurabe wanda dama can nawa ne. To amma ƙila saboda takaituwa ainihin ya zama sun zama ba nawa ba. To amma yanzu duk ya zama duk inda yake nawa ɗin ne ya zama nawa, saboda ina da ainihin matakin da ake da buƙata a kai. Yauwa, musamman ta ɓangaren da nake karantarwa, ka ga shi ainihin digirin ya ƙara ainihin ɗaga darajata, kuma ya ƙara ainihin sa jama'a sun karɓe ni yanzu. Ashe zaman da aka yi an yi zama na amfani ne, ba zaman ainihin rashin amfani ba. Kuma an ɗaukaka ne ba ainihin ƙasa ba. To wannan gabaki ɗaya ya zo mun da sauƙi ta ɓangaren ainihin abin nan, ya ɗaga darajata ta ɓangaren kuma hulɗa da jama'a, ya sake sa sun karɓe ni, sun riƙe ni sosai da muhimmanci matuƙa. Ya taimaka. To abubuwan da ba zan manta da su ba a zamana a gidan yari, na farko dai shine shi ainihin samun digiri ɗin. Yauwa, domin inda ban je ba, ba yadda za a yi gabaki ɗaya. Saboda na gaya maka na ainihin, na gaya muku afuwan na ainihin kamar yanke cewa dai ba zai yiwu ba shi digiri ɗin gabaki ɗaya. Tunda yanzu babu dama a yi shi. To amma ga shi yanzu gabaki na zo nan har sai ma da na sake jarabawa, kuma ba ɗaya ba biyu, sau biyu na yi sannan na samu na yi. To lallai haƙiƙa wannan ba zan manta da shi ba. Sannan na biyu, ba zan ainihin manta da damar da na samu ba ta ainihin ɓangaren abin da ya shafi ibadoji. Lallai haƙiƙa na ainihin samu damar yin ibadoji a gidan yari sosai sosai. Ban san adadin sauke Alƙur'ani na ba, ban san adadin ainihin azumomi na ba, ban san adadin addu'o'i na ba, ban san adadin abubuwa da dama na al'amuran addini ba da karatuka da sauransu. Kuma karatukan nan gabaki ɗaya ba ma na addini kaɗai ba, har ma gabaki ɗaya na ɓangaren can Duk gabaki ɗaya ban san adadi ba, dan littattafai har sai na tsara wa kaina. Ainihin duk a ainihin a shekara zan karanta littafi kaza. Na karanta littattafai sun fi 100. Wannan na ɓangaren gabaki ɗaya ma ba addinin ainihin Islama, na boko kawai gabaki ɗaya. Ne sun fi 100 gabaki ɗaya. Wannan kuma duk sun zauna. Ka gani? To banda kuma littattafan addini wanda shi ma ban san ainihin adadi ba. Wannan ainihin ba zan manta da shi ba, na samu dama kuma bana tsammani akwai wani yanayi da zan sake samun irin wannan dama dai gaskiya. In dai ba kuma irin wannan gurin aka koma ba la samahalla gaskiya. Na ainihin wannan ba zan taɓa manta da shi ba. Sannan na uku, abin da ban taɓa manta da shi ba kuma mai ɗan ciwo shine ran da ni aka sake ni. Bayan an sake ni, da yake shi jagora Malam Ibrahim an kawo shi, hafizahullah, an kawo shi tare da mu Disamba. Ya yi wata 3, Disamba, January, February. To February muka fita. To abin da ba zan manta da shi ba shi ma ainihin shi ne lokacin da na tafi sai ya sa aka kira ni. Domin mun bari za a yi masa ɗaukar jini. A yi gwajin jinin saboda ƙwayoyin, saboda ainihin ɓaraguzan abin da suka na alburushi da yake da ya sa masa ainihin guba a jikinsa. To sai zama ana duba jinin a ga adadin saukar da ko adadin ainihin raguwarta. To wannan dawowar da na yi, ya ce min, "Malam Ahmadu, an ainihin auna jinin kuma sun duba. Ku jarabawar ku ta ƙare. Mu ma Allah kawo ƙarshen tamu." To wannan abin ya tsaya mini matuƙa. Na gani ni zan tafi, shi kuma yanzu gabaki ɗaya na bar shi a ciki. To wannan abu guda ukun ba zan taɓa ainihin mantawa da su ba a gidan yari. To shirye-shirye na a yanzu da kuma burina shine ina so ne in ƙara ainihin zurfin karatu. Kamar dai yanzu na fara yin masters kuma har na yi zangon farko, jarabawa farko, abin da ake cewa first semester.